Labaran ƙasa da na ƙetare.
To a cikin labaran za ku ji cewa hukumar da ke kula da kafafen yada labarai NBC ta mai da martani kan hukuncin kotu game da dakatar da cin tara. Wata kotu ta buƙaci dakatar da shirye-shiryen rantsar da Tinubu tare da tsawaita wa'adin mulkin shugaba Buhari. Shugaban wata karamar hukuma jihar Taraba da aka yi garkuwa da shi ya shaƙi iskar 'yanci. Da ƙetare kuwa, George North ya amsa laifin yin sata a gaban kotun Brazil. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa wannan rana ta Juma'a. Yau dai muna 22 ga watan Shawwal, shekara ta 1444 bayan hijiran fiye halitta. Daidai kenan da 12 ga watan Mayu, shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Biyo bayan sanarwar da hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta yi, hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Kano ta sanya ranar 25 ga watan Mayu domin gudanar da taron masu ruwa da tsaki don tsara dabarun yaƙi da bala'o'i a jihar nan. Sakataren zartaswa na Zai Sale Jili ya shaida wakilin Caleb Jacob cewa hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa ta rubuta wa dukkanin gwamnonin jihohi 36 kan buƙatar ɗaukar matakan da suka dace a ambaliyar ruwa. Kazalika ya ƙara da cewa gwamnati ta shirya tsaf wajen wayar da kan jama'a kan buƙatar gyara magudanan ruwa, gonaki da kuma unguwanni.
Mun yi tsari mai wayar da kan mutane da ita kanta kuma gwamnati tana ciki tsandin yadda za a fito a share magudanan ruwa, manya-manyan magudanan ruwa, yadda in ƙananan magudanan ruwa suka kai za su yi clear. Sannan kuma sanar da mutane kowa ya je ya gyara gidajensa, ya gyara magudanan ruwa na unguwarsa, ya gyara gonakinsa domin kada ruwa ya zo ya tsaya. Za mu ci gaba da wannan. Sannan kuma tuni gwamnati ta shirya tsare-tsare ko da wannan abin ya faru mu ga ina za mu kai mutanen da suka rasa gidajensu. In aka samu ambaliyar ruwa ikan jawo cututtuka iri-iri irin su kwalara nan da sauransu da amai da gudawa.
Sauran kuwa, a yau ne hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta jihar Kano ta raba kayayyakin tsaro ga jami'an tsaro domin inganta ayyukan samar da tsaro a faɗin jihar nan. A cewar babban sakataren hukumar Sai Sale Jili, hukumar kula da tsaro na harkokin ruwa NIMASA ita ce ta ba da kayayyakin biyo bayan wani taron ƙarawa juna sani da aka yi a Lagos. Jili ya bayyana cewa kayayyakin sun haɗar da wuƙaƙe da na'urorin gano abubuwan fashewa da fitilu da barkono mai sa hawaye da dai sauransu. Wakilan hukumar Karota, rundunar tsaro da Civil Defense, rundunar 'yan sanda da 'yan bijilanti da hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa da ƙungiyar mahauta da hukumar DSS duk sun kasance a ofishin hukumar ta SEMA domin karɓar kayayyakin. Yayin da wasu matasa a Najeriya ke bata lokacinsu da ke da muhimmanci a wajen yin nishaɗi a shafukan sada zumunta, tunanin ya sha bambam ga wani matashi a ƙaramar hukumar Ɗanbatta da ke nan jihar Kano. Suleiman Yusuf Maitama yana amfani da irin kafafen sada zumunta wajen zakulo wasu ƙalubale domin neman ci gaba a ƙauyukan yankin su, wanda ke samun haɗin kai daga masu ruwa da tsaki a wajen magance matsaloli. A rahotonmu na musamman na wannan mako, tare da tallafin ƙungiyar Nigeria Health Watch, wakilin Nura Haruna Mudi ya yi nazari kan fafutukar da matasa ke yi tare da buƙatar sauran matasa masu yi koyi. Ga dai fassarar rahoton nasa.
Bayan shafe shekaru ana gwagwarmayar ganin an samar da makarantar sakandaren 'yan mata a yankin Ajumawa, hakan al'ummar yankin ya cimma ruwa a shekarar 2012. Ko da yake al'ummar garin ba su san cewa rashin banɗakuna a rukunin gine-gine na ajujuwa guda shida da aka gina ta hanyar shirin gwamnatin tarayya na ci gaban muradan karni MDG zai iya gurgunta makasudin samar da aikin da ke da nufin inganta harkokin ilimin yara mata kafin a yi musu aure ba. Binciken Arewa Rediyo ya gano cewa jim kaɗan bayan buɗe makarantar, wasu daga cikin ɗaliban da suka gaji da biyan bukatunsu na makewayi a cikin daji da gonaki sun daina zuwa makaranta saboda kamuwa da cututtuka da sauran matsaloli na kiwon lafiya har ma da tsaro. Sahura Umar Abubakar ta ba da labarin yadda abokan karatunta da dama suka daina karatu.
Mafi yawancin mu idan za mu zo makaranta, musamman idan mun fuskanci lokaci abu zai same mu, ba ma zuwa saboda rashin banɗaki. A shekara ta huɗu a makaranta babu banɗaki. Na gaba da mu akwai cututtuka da suke samun su na iskokai da suke faɗuwa, kuma da rashin banɗaki ne, kuma sai mun zagaya bayan aji.
To ita ma dai wata ɗaliba, Nazifa Kabiru Ahmad.
Ta bayyana yadda waɗansu abokan karatun nata ke ƙauracewa darasin aji, aka yi musu aure ba tare da kammala makarantar ba.
Ce ba su zo makaranta ba wadataccen banɗaki haka. A wasu tun nan da an musu aure.
Sakamakon damuwa da wannan yanayi da ake ciki bayan samun labari, matashin malamin makaranta kuma mai tasirin faɗa aji a kafafen sada zumunta, Suleiman Yusuf Maitama, ya fara rubuce-rubuce a shafinsa mai suna Ɗanbatta Reporters.
Principal ɗin wai wani lokaci ta je za ta tsugunna ne kare ya biyo ta, wani yake ba mu labari. Da na je makarantar da ba a sai na tarar ashe makarantar gina ta aka yi amma ba a yi ban ɗaki ba. Sai kasance principal ɗin sai ta fita ta je wani kango, muka wallafa wannan labari na farko ga matsalar da ta shafi makarantar ga kuma abin da ake nema. Daga baya abin ma bai ma samu karbuwa ba. Mu idan muka yi abu ba a dace ba za mu yi ta nanata har sai Allah ya sa an samu wannan abin.
Bayan kimanin shekaru 4 da kafa makarantar, hotuna da labarin makarantar sun ja hankalin jagoran wata ƙungiya mai zaman kanta da ke rajin tabbatar da ilimi ga kowa da ake kira ICIDA, Farfesa Muhammad Bello Shitu. Daga nan ya fara tuntubar masu ruwa da tsaki. Daga ƙarshe dai a shekara ta 2017 an cimma nasara ta kafa wata gidauniya ta ba da tallafi daga mutanen garin da kuma waɗansu ƙungiyoyi masu zaman kansu a sassan jihar Kano.
Muka kira mutan gari, musamman matasa, muka zaburar da su. Na tuntuɓi wasu masu ruwa da tsaki a harkar bunƙasa ilimi a jihar Kano. Abin da aka yi ya kawo sauyi mai kyau. Zai kyau a ce sauran matasa na jihar Kano da Najeriya baki ɗaya su koyi da Ɗanbatta Reporters.
Hakan ya zama tamkar buɗe ƙofa ga asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF da sauran hukumomi na sa kai waɗanda suka samar da banɗaki wanda yanzu haka makarantar sakandaren 'yan mata ta garin Ajumawa ke da banɗakuna guda 14, a cewar tsohuwar shugaban makarantar Hadiza Mansur Sa'ad.
Muka samu aka yi banɗakin principal, aka yi na malamai ginanne, aka yi wa ɗaliban ma banɗakuna guda huɗu. Ni ma principal aka mun ɗaya. Aka kuma samu UNICEF suka zo sai da muka samu banɗakuna kamar guda 14.
To shi ko Suleiman Maitama ya bayyana yadda yake amfani da kafafen sada zumunta na zamani wajen ci gaban al'umma, har ma ya buƙaci sauran matasa kan su koyi da hakan.
Ganin yadda rayuwa ta ci gaba, musamman ɓullar kafafen sadarwa na zumunta waɗanda gashi nan da wayarka za ka buɗe ka ga labarai ko kuma ka rubuta abubuwan da suke faruwa da kai, sai na ga akwai buƙatar kuma a samar da wannan shafi domin taimakawa gari da kuma al'umma. Ƙalubale na bai wuce masu neman taimako da suka yawaita ba.
Da yake yabawa Ɗanbatta Reporters, dagacin garin Ajumawa Malam Usman Salihu ya tabbatar da cewa wannan ci gaba ya ƙara haɓaka zuwan ɗalibai makarantar ta 'yan mata.
Mun fuskanci ƙalubale babba lokacin da ba wannan banɗaki. Duba da samun wannan banɗaki da muka yi, mun yi farin ciki sosai saboda ita mace harkar banɗaki ya zama ta dole. Ba mun samu tana abu very low kafin wannan lokaci. Ɗanbatta Reporters suka harba wannan abu akan iska. Allah ya ba mu wannan dama. Akwai secondary school nan ta maza, duk da dai larurar su ba ta kai ta matan ba. Muna buƙatar banɗaki a wurin.
Binciken asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF dai ya bayyana cewa Najeriya na buƙatar gina banɗakuna a gidaje miliyan 20 da kuma banɗakuna guda 43,000 a makarantu da wuraren taruwar jama'a domin zama ƙasa da babu matsalar yin ba haya a fili zuwa nan da shekara ta 2025. To a dangane da haka ne ma ake da buƙatar hoɓɓasa irin ta Ɗanbatta Reporters domin cimma wannan muradi.
To wakilin mu Nura Haruna Mudi kenan da ya haɗa mana rahoto dangane da yadda matasa suke fafutuka domin samun ci gaba. A wani labarin kuwa, wasu mazauna babban birnin tarayya Abuja sun buƙaci wata babbar kotun tarayya da ke Abuja da ta dakatar da bikin rantsar da zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Mazauna yankin da Gwagwa Okoye da kuma David Adosa da Jeffrey Oluchi da kuma San Okoi sun ci Boke Nwachukwu su ne suka wakilta, suna son kotu da ta hana alƙalin alƙalan ƙasar nan da wata hukumar rantsar da duk wani ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a ranar 25 ga watan Fabrairu a matsayin shugaban ƙasa ko kuma mataimakin shugaban ƙasa. Gwamnonin jam'iyyar PDP biyar a ƙarƙashin ƙungiyar G5 ba su halarci taron da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Atiku Abubakar ya yi da gwamnoni na yanzu da kuma waɗanda za a rantsar da sunan ba da jimawa ba. Kazalika waɗanda ba su halarci taron ba sun haɗa da gwamnan Nyesom Wike na jihar Rivers da Seyi Makinde na jihar Oyo da Samuel Ortom na jihar Benue da Okezie Ikpeazu na jihar Abia da Ifeanyi Okowa na jihar Enugu. Rikicin da ke tsakanin Atiku da G5 ya faru ne bayan zaɓen fidda kuɗi da shugaban ƙasa na jam'iyyar a watan Mayun 2022 wanda ya sa Atiku ya zama ɗan takarar shugaban Sa da ake ganin ya saba kundin tsarin mulkin jam'iyyar da kuma shiya-shiya, yayin da shugaban kasa Muhammadu Buhari dan Arewa kuma dan jam'iyyar APC ke gab da kaiwa ga ka'idar da tsarin mulki ya kayyade na wa'adin mulki. Ka'idar shiya dai ita ce kayyade cewa wanda zai gaje shi ya fito daga kudu. Hukumar kula da kafafen yada labarai ta ƙasa NBC ta ce ta nemi kwafin hukuncin da wata babban kotun tarayya ta yi na haramta wa hukumar cin tarar kafafen yada labarai a faɗin ƙasar nan. Da yake yanke hukunci akan karar da haɗakar ƙungiyar amintattu kan harkokin kafafen yada labarai, mai shari'a James Omotosho ya bayyana cewa hukumar NBC ba ta da ƙarfin cin tarar kafafen yada labarai. Hukumar NBC ta cikin wata sanarwa da babban daraktan ta Balarabe Shehu Ilela ya fitar a yau, ya ce hukumar za ta ɗaukaka ƙara idan har ta yi karo da sauran hukunce-hukunce da kotu ta yi a baya, wanda ya baiwa hukumar ikon sanya idanu akan harkar kafafen yada labarai a Najeriya. To nan kuwa darakta a sashen shari'a na ma'aikatar tada wato yada labarai da raya al'adu Mr. Nelson Oji ya ce hukuncin da babbar kotun tarayya ta yi na hana hukumar da ke kula da kafafen yada labarai cin tarar kafafen yada labarai da suka saba wa doka dole ne a yi tunani a kai, kuma ba zai yi wani tasiri ba. Ya bayyana wa kamfanin dillancin labarai cewa babbar kotun tarayya da ke Abuja a baya ta yi wani hukunci da ya saba wannan hukunci na yanzu, wanda ta ce hukumar NBC tana da ikon cin tarar kafafen yada labarai da suka saba wa doka. Ya ce mai shari'a Maha a watan Afrilun 2022 ta baya ta yanke hukunci akan wata kara da wasu ƙungiyoyi bakwai ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar tabbatar da adalci da daidaito a hukumomi da ma'aikatan gwamnati SERAP da suka shigar da hukumar NBC. Da yake magana akan shari'o'in biyu, Oji ya ce an samu hukuncin da suka ci karo da juna. Kotu ta yanke akan abu iri ɗaya, ko NBC za ta iya cin tarar kafafen yada labarai. Shugaban kwamitin riko na karamar hukumar Takum a jihar Taraba, Boyi Manja, wanda aka yi garkuwa da shi ranar Lahadi, ya shaƙi iskar 'yanci. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraba SP Usman Abdullahi shine ya tabbatar da haka a yau, inda ya ce an sako Manja a jiya da dare. Abdullahi ya ce an sako shi ne sakamakon haɗin gwiwa da wasu 'yan uwa da kuma sojoji suka yi, yayin da ya bayyana cewa ba a biya kuɗin fansa ba. To nan kuwa ana ci gaba da gudanar da bincike akan zargin take haƙƙin ɗan adam da wani jami'in soji ya yi a lokacin wani sumame da suka kai yankin arewa maso gabas. A yayin da ake ci gaba da sauraron ƙara a yau, babban hafsan shirkwatar rundunar sojin Najeriya a jihar Bauchi, Brigadier Janar Haruna Garba, ya ba da shaida a gaban masu shari'a bakwai wanda tsohon mai shari'a kotun koli Justice Abdul Aboki yake jagoranta. Brigadier Garba ya musanta zargin kafar wato Reuters da ke cewa rundunar soji ta shafe tsawon lokaci tana zubar da ciki a yankin arewa maso gabashi a ƙoƙarin su na hallaka 'ya'yan mayaƙan ƙungiyar Boko Haram. A cewar sa an yi zargin ne kawai don ƙasƙantar da wannan hukuma wato rundunar. A ci gaba da ƙoƙarin sasanta rikicin kabilanci da ya barke tsakanin 'yan kabilar Atiyab da Hausawa da kuma Fulani a Zangon Kataf na jihar Kaduna, shugabannin ɓangarorin guda uku da ke fada da juna sun amince da su yi watsi da makamansu. Masu ruwa da tsakin sun yanke wannan hukunci ne a yau yayin wata ganawa da gwamna Nasir El-Rufa'i da shugabannin hukumomin tsaro a gidan gwamnatin Kaduna. A yayin taron an kafa kwamitin sulhu tare da wakilan al'umma Atiyab da Hausawa da Fulani a matsayin mambobi. A tsawon shekaru dai ana rikicin filaye tsakanin 'yan asalin Atiyab da Hausawa da kuma Fulani a karamar hukumar Zangon Kataf ta jihar Kaduna, da haifar da rikici tsakanin ƙungiyoyin shugabannin ke nuna wa juna yatsa. Dan majalisar wakilai na jam'iyyar Republican George Santos ya amince da yin wato Wata kotun majistare da ke Ondo ta yanke wa wani sarkin al'ummar Ode da ke karamar hukumar Akure ta Arewa, Oba Adewale Boboye, hukuncin ɗaurin rai da rai bisa laifin lalata wata bishiyar kwakwa da kayan abinci ba bisa ka'ida ba. Daga nan ne aka gurfanar da shi gaban kotu bisa laifuka shida da suka shafi aikata laifuka da kuma mummunan barna. Ɗan sanda mai gabatar da kara Sajan Ajiboye Babatunde ya shaida kotun cewa wanda ake tuhumar ya rusa katangar coci ba bisa ka'ida ba, wanda ya kai kimanin naira miliyan 1, da ya ruguza bishiyar kwakwa da kayan abinci da aka kiyasta kudinsu ya kai naira kimanin naira miliyan 5 Tare da rusa tambarin coci. To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin kan labaran da muke kawo muku ta shafukanmu na sada zumunta, Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, farawa daga nahiyar Afirka, 'yan Afirka ta Kudu sun fusata a yau bayan da Amurka ta zargi ƙasarsu da jigilar makamai a sirce zuwa ƙasar Rasha. Jiya ne jakadan Amurka a ƙasar Reuben Brigety ya ce Washington na da yaƙi yakinin an tura makamai da harsashe ta wani jirgin ruwan Rasha daga sansanonin sojin ruwa na Cape Town. Kalaman fallasar dai sun janyo martani mai zafi daga shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa, wanda bai musanta wannan zargi ba, amma ya ce wani alkalin da ya murabus zai jagoranci bincike akan al'amarin. Matakin da ya ɗauka ya samu karbuwa daga ƙasar Amurka. Hakan ta sa mutane da dama ke tambayar yadda gwamnati ta wato sanin da kasa sanin ainihin abin da ya faru. To sauran sassan duniya kuwa, da majalisar wakilai na jam'iyyar Republican George Santos ya amince da yin sata kuma ya sanya hannu kan wata yarjejeniya da hukumomin Brazil na janye tuhumar da ake yi masa na aikata laifuka a shekarar 2008. A wani ɓangare na yarjejeniya, an bai Mr. Santos wa'adin kwanaki 30 da ya biya diya da tarar da aka sanya masa don ya janye shi don a janye shari'an. Da majalisar na ci gaba da fuskantar tuhume-tuhume a Amurka kan zamba da halasta kuɗaɗen haram da kuma satar kuɗaɗen jama'a, duk da cewa ki amsa laifin da gwamnatin Amurka ke tuhumarsa da shi. Da majalisar mai shekaru 34, wanda aka zaɓe shi a majalisar wakilai a watan Nuwamba, na sha fama da zarge-zarge na yin ƙarya da zamba a tsawon takaitaccen zamani a majalisar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ta fagen na kasuwanci, gwamnatin tarayya ta sanya ƙasar nan a matsayin ƙasa ta ɗaya a harkar noman shinkafa a faɗin nahiyar Afirka, kuma cikin ƙasashen da ke kan gaba wajen noma doya da rogo a faɗin duniya. Ministan noma da raya karkara Dr. Muhammad Mahmud Abubakar shine ya bayyana haka a lokacin ƙaddamar da shirin bayar da lamuni na kayan amfanin gona ga ƙungiyar wato GSS Integrated Service Limited, haɗin gwiwa ƙungiyar manoma ta ƙasa AFAN suka gudanar a Kano. Dr. Muhammad ya ƙara da cewa ƙasar nan ta samu wannan nasara ne sakamakon kulawa ta musamman da aka baiwa fannin noma tun bayan hawan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan kujerar shugabanci a shekarar 2015. Da yake zantawa da wakilinmu Bashir Faruk Durumiya, shugaban ƙungiyar manoma ta ƙasa AFAN Dr. Faruk Rabiu Mudi ya ce manoma 10,000 ne za su ci wannan gajiya da tallafin da suka hada da maganin kwari da taki da dai sauransu.
Manoma da kuma muna kiran waɗansu kamfanoni da suke da hannun jari su ma su zo saka hannun jari domin a ƙara yawan ƙara faɗaɗa. Wannan gwaji ne muke so mu yi, ya zama da masu hannun jari, ya zama da yana da bambanci da program na gwamnati saboda ɗorewa. Kuma mutane a nan za su gane cewa kayan hukuma da suke tunanin kamar kayan banza ne har ake lalata noman, to idan mai hannun jari ya zo ya saka, sun san ba kuɗin gwamnati ba ne, sun san ba za a yi wasa da wanda ya yi wasa.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ta fagen na wasanni, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ba za ta kasance tare da William Saliba a wasan da za su fafata da ƙungiyar Brighton da Hove Albion a ranar Lahadi ba. Sai dai ba a cire tsammanin dan wasan da kuma abokin karawarsa Alexander Zinchenko za su dawo fafatawa ƙarshen wannan kakar. Rahotanni da fara dai sun yi nuni da cewa 'yan wasan biyu ba za su fafata a sauran wasannin da ƙungiyar Arsenal din za ta fafata a gasar Premier ba, wata ƙungiyar Manchester ke kan saman kan teburin gasar. Saliba ne bai fafata wa ƙungiyar tasa wasa ba tun a watan Maris, yayin da Zinchenko kuma ya samu rauni bayan dawowa daga zagaye na biyu na wasan da Arsenal ta yi nasara da ci 2-0 a kan ƙungiyar Newcastle United a ƙarshen mako. Arsenal tana da sauran kwanaki wasanni uku da za ta fafata, kuma tana kasan City da maki ɗaya, wanda ta kasance a saman kan teburin gasar tun bayan da ta yi nasarar zura kwallaye huɗu a raga a wasan da ta fafata a ranar 26 ga watan Afrilu.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana irin ta yau 12 ga watan Mayun 1987 ne gwamnatin Ibrahim Badamasi Babangida ta canza sunan Jami'ar Ife zuwa Obafemi Awolowo a wani mataki na karrama Prime Minister na farko a yankin yammacin ƙasar nan. An kafa Jami'ar Obafemi Awolowo ne a shekarar 1961, kuma an fara karatu a watan Oktoban 1962 a matsayin Jami'ar Ife. Haka zalika, irin wannan rana ta shekarar 2013, birnin Owerri ya shiga cikin rudani lokacin da labarin tserewar wani yawataccen zaki daga gidan zu na Nekede ya bazu a cikin garin kamar wutar daji. Da ƙarshe da rana irin ta yau 12 ga watan Mayun 2003, wasu yankunar bakin wake a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya suka kashe mutane 26 da suka hada da 'yan ƙasar Amurka guda tara. To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewa hukumar da ke kula da kafafen yada labarai NBC ta mai da martani kan hukuncin kotu game da dakatar da cin tara. Wata kotu ta buƙaci da dakatar da shirye-shiryen rantsar da Tinubu tare da tsawaita wa'adin mulkin shugaba Buhari. Shugaban wata ƙaramar hukuma jihar Taraba da aka yi garkuwa da shi ya shaƙi iskar 'yanci. Da ƙetare kuwa kun ji cewa John Santos ya amsa laifin yin sata a gaban kotun Brazil. Tokar maganar mu a yau na cewa kowa ya yi maƙwabtaka da zaki sai ya hada da fadanci. Yanzu kuwa madadin sashen labarai da lamurin yau da kullum na mita 93.1, Sabramman Balarabe Isa da ya tattara labaran. Khadija Nasir da Kamaluddin Muhammad suka dafa.